Da ya'un guri 19, kamar irin su bashirul munafiqina. To duk inda kaga Allah madaukakin sarki ya ambaci kalmar munafikai a Qur'ani, da sura ce madaniya, ba sura bace makkiya. Wal ya'lamu alladhina na wal ya'lamanna alladhina amanu wal ya'lamanna almunafiqin. To wannan shine. So mun kuma abin da muke magana, sarki, ina lura da a lokaci saura minti. Abin da muke magana, muna maganan muhajir da ansar. Abin da Malam Tahir zai kawo kwata-kwata bai fita daga ɗayan uku. Ko dai ya ɗauko munafiki da kwata-kwata bai ma zama musulmi ba, ballantana ya zama sahabi. Ko ya ɗauko wani wanda ya wani aikin saɓo cikin sahabban da wannan ya cire shi ya ce ba adali ba ne. Ko ya ɗauko maganan ahalin ridda, hadisi da hau, ya ce zai kafa hujja da shi wajen cewa sahabbai ba adalai ba ne. Na tabbatar da cewa insha Allahu magana duk da zai bata fita daga ɗayan ukun nan. So in muna maganan sahabbai, sarki zaki, munafiki a zamanin annabi bai ma zama musulmi ba, ballantana ya zama sahabi. Wannan kenan. Mu kuma muna maganan almuhajiruna wal ansar, wa'annan su muke magana. Bari in tafi cikin littafin su in kafa hujja da shi. Al-imamu Ali Zainul Abidina, wasu mutane qadima ilaihi nafarun min ahli al-Iraq fa khadu fi Abi Bakr wa Umar wa Usman. Da suka zo suka faɗi maganganun da za su faɗa akan Abubakar da Umar da Usman. Falamma faragu min kalamihim, lokacin da suka gama magana, qala, sai ya ce musu: ala tukhbirun, ku bani labari mana, ku da kuka zo kuna cin mutuncin Abubakar da Umar. Antum min alladhina qala Allahu fihim, kuna daga cikin wanda Allah ya ce lil fuqara muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kuna cikin muhajir? Qalu la, sai suka ce ba ma gaskiya. Qala, sai ya ce amma antum faqad tabarra'tum an takunu min ahadi hadain al-fariqain. Tunda kun shaida ba ka muhajir, to kuna cikin ansar? Suka ce ba ma ciki. Sai ya ce wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim. Na shaida ba ku cikin wanda Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan su. Da ni da malanta da duk wani dan shi a mun zo bayan su. Aikin da Allah ya sa mu akan su shine quluna rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma ƴan uwan mu wanda riga mu zuwa lahira da imani, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Idan da dama ba su da kurakuran ne, ai Allah ya ce mu neman musu gafara, ai ya zama wasan yara kenan. To da ya gama sai ya kasa duniya kaso na uku, na huɗu da na biyar, sai ya ce alam tara ilal ladina nafaqu, baka ga waɗanda suka yi munafunci ba? Kaga munafikai daban, muhajir daban, ansar daban. Da haka kar ma a ɗauko wanda yake munafiki ne a ce yana cikin sahabban annabi da ma'anar da muke magana, wanda ya ga annabi ya yi imani da shi ya mutu akan imani. Wanda ya ga annabi bai yi imani da shi ba, kuma akwai guraren da Allah ya tabbatar da cewa munafikai ba sa cikin waɗannan mutanen da muke ainihin wato magana. Magana ta ƙarshe, sarki zaki, a saboda yanayi na lokaci, na ga abin da nake kwata-kwata bai wuce minti 2 ba yanzu zuwa 3.
In ka sura minti
Ga wannan littafin nuna sunan safiri habi Ahlul Baiti nazariyatu adalati sahaba, wanda wannan malamin in rubuta, a asali silsiloli ne da yawa suka yi shi.
3.
As-Sayyid Abdul Karim al-Musawi, Lijnatul Bahas, a cikin wannan littafin nashi a shafi na wato 29 da ya zo magana sai yake cewa a shafi na 29 sai ya ce asbata tarihu kathiran, tarihi ya tabbatar da yawa min al-inhirafat wal mukhalafat allati irtakabaha ba'd as-sahaba, na karkacewa da laifuffuka da sahabbai suka aikata da awamirillahi wa rasulihi, saboda ga umarnin Allah da annabi, fi hayatihi sallallahu alaihi wasallama an ba'adi mamatihi, ko ainihin wato a rayuwarsa ko bayan mutuwarsa. Sai ya ce fa masalan najidu ba'd farra fi ma'araka Uhud, za mu samu cewa wasu a cikinsu sun gudu a ma'araka ta Uhud, wa qa'adu fil khandaq, wasu sun zauna ba su ji yaƙin khandaq ba, wa khalafu rasulullahi, sun saba wa annabi. Sai ya ce kama najidu aidan anna aglabal muhajirin wal ansar, kamar yadda muka samu mafi yawancin muhajir da ansar Khalafa amra Rasulullahi bi tawajjuh nahwa ghazwat Rum, sun sabawa annabi wajen fuskanta su tafi yaƙin Rum ta ti imarata Usama bin Zaid. Sai ya ce wa kana Abubakarin ala ra'asihim, wa kana ala ra'asihim Abubakarin wa Umaru wa Abu Ubaida wa akharuna. To waɗannan mutanen muhajir da ansar su muke magana, ba munafikai ba. Sannan sai kuma in an samu wani ya aikata babban laifi, to muna buƙatar sarki zaki bai wuce saura 'yan mintuna ba. Akwai abin da ya kamata in istishadi da su na bidiyoyi, amma na ga network ɗin bai min daidai ba a nan yadda nake so, shi sa ban saka bidiyoyin ba dan kafa hujja da su. Saboda haka za mu jira sai a dauri na gaba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu ainihin wato dace. Sarki, lokaci ya cika ko da saura?
A yake sauran minti ɗaya, mun tsayar da kai muka ƙara maka minti ɗaya.
Wannan shine dai a taƙaice. Da haka yau bari mu gani kimalan tare zai yi ƙoƙari ne tabbatarwa da duniya cewa sahabban annabi mutanen kirki ne, ko kuwa zai yi ƙoƙarin tabbatarwa da duniya cewa a'a, ba mutanen kirki ba ne, akwai munafukai a cikin su, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Saboda haka gare ka mai sauraro, sai mu jira mu je. Allah madaukakin sarki mu dace. Sarki zaki, lokaci ya cika, ina la'akari lokacin ka gani.
Masha Allah. Haka ne, gaskiya, gaskiya haka ne.
Ba.
Mun
Allah ya mu dace.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, mun ji wun Malam Musa Yusuf Asadu Sunna dan an ce sahabbai waye sa wane ne sahabbai, shin su adilai ne? Malam Musa ya tabbatar da adalcin su na sahabbai, kuma ya nuna mana waɗanda ake nufi munafukai tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda kuma ake ganin ba su da adalci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ana wai na gaba gaba na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai topic din gaba ɗaya duk sahabbai aka nuna cewa duk sahabbai, duk ita ce topic ne, duk sahabba na sallallahu alaihi wasallam adilai ne, abin da muke so kenan. To jama'a, za mu ji ta bakin Malam Dahir shi ma minti 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shek.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina farawa da cewa bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A sarki zaki,
Na'am shek.
a ci gaba da bayani akan adalcin sahabbai, ko in ce adalcin dukkan sahabbai. Malam Musa ya ce wai na kawo ta'arifi na hadisi akan adalcin sahabbai, alhali abin da ake nufi kawai shine adili, wato aka ce adalcin sahabbai ana nufin wadda ayyukansa na gari ya rinjayi ayyukan da ba na gari ba, su ne ake nufi da adili. Abin mamaki, sai ya kawo mun wani abin da ba shine malaman fanni suka faɗa ba, kuma yana so ya sauke ni daga abin da malaman fanni suka faɗa. Ala ayyi halin, a sarki zaki, Malam Musa wannan karan yau ya yabi Shi'a li awwali marra, ya ce akwai yabon sahabbai a cikin littafin Shi'a. A ashe akwai. To kaga wannan yana daga cikin amfanonin irin wannan tattaunawa, saboda yanayi zai sa mutum ya faɗi abu ko da baya so. Sai ya ce wai zai duba ya gani, zan ɗauko ɓangaren yabon ne ko kuma zan ɗauko ɓangaren sukan. To ba zan kawo mama a cikin littattafai na ba, saboda haka abin da zan kawon in har suka ne to alaka littafin ne, ba zan ɗauko nawa ba, balle ka ce mun ya dama ai littafin mu akwai ɓangaren suka akwai ɓangaren yabo. Sai dai in kana nufin littattafan naka ne akwai ɓangaren suka akwai ɓangaren yabo, don ni da littattafan ka zan kafa ma hujja in Allah yadda. Kafin mu je zuwa ga littattafanka kuwa, sai in ce yadda kake cewa za ka kawo ayoyin Ƙur'ani don ka tabbatar da adalcin sahabbai, ka gani shin ko zan iya kawo wasu abubuwa ko wasu dalilai ko wasu maganganu da za su nuna cewa ba haka ba ne, to sai in ce albishirinka, in dai za ka iya jawo aya ka nuna ga abin da take nufi, ni ma fa zan iya jawo aya Kuma in yi bayani abin da take nufi. Sarki Zaki, a cikin Alkur'ani mai girma ne Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Daga cikin wadda suke gefen ku na daga Larabawan ƙauye akwai munafukai. Wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi. Ba Larabawan ƙauyen ba kawai, hatta a cikin mutanen Madina, wato su ne me? Su ne Ansar. Maradu ala nifaqi, akwai wanda aka samu sun ƙware a cikin munafinci. La ta'lamuhum, manzo Allah wasu ma baka san su ba fa. Abin da yasa na yi amfani da kalman wasu a nan, saboda ai manzon Allah ya sanar da Huzaifa wasu, kenan wasu ne bai san su ba. Nahnu na'lamuhum, mu muka san su. Sanu'azzibuhum, inji Allah, za mu musu azaba da sannu, sai mun musu azaba marrataini, so biyu, summa yuradduna ila azabin alim, sai mu mai da su zuwa ga azaba, ila azabin azim, sai mu mai da su zuwa ga azaba mai girma. Ko da yake Malam Musa ya yi ƙoƙarin cewa an aka yi maganan munafukai ba da sahabbai ake nufi ba. To, ban sani ba ko zai ci gyaran astaghfirullah manzan Allah ne, kamar yadda ya faɗa a cikin Sahihu Muslim, inna fi ashabi 12 munafiqan, a cikin sahabbaina haka ya ce akwai munafukai 12, in ji Annabi, ba in ji ni ba, a cikin sahabbaina. To saboda haka batun wani ya zo ya ci a cikin sahabbai ba munafukai, kamar ƙaryata Annabi yake yi, kuma ba gwaninta ba ne, don ina tsammanin in son sahabbi mutum yake jin yana da shi, to bai kai Annabi ba. A cikin Alkur'ani mai girma ne Allah yake ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, ku nemi bahasi a kai, ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda kar ku je ku samu mutanen da aka zo aka muku ƙarya a kansu ɗin, ku hausu da yaƙi saboda rashin sanin abin da ya faru. Fatusbihu, sai ku waye gari, alama fa'altum nadimin, kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Wannan ta sauka ne akan ɗaya daga cikin sahabbai wanda manzo Allah ya ce mai ya je ya karɓo zakka, aka kira shi da fasiki. Alqur'ani. Sannan Sarki Zaki, akwai aya da Allah yake ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadu bai zamo ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa rasulun, sai dai manzo, qad khalat min qablihi rusul, annabawa sun shuɗe kafin shi, wato sun gabace shi. Afa in mata, inda a ce zai rasu, au qutila, ko a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, shin za ku bar musulunci ne? Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya bar musulunci, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cuci Allah da komi ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sannu Allah zai saka wa masu godiya a gare shi. Banda haka, a cikin Alkur'ani mai girma ne Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da kiran ƙarya wasu yanki ne daga cikinku. Kiran ƙarya wasu yankin mutane ne daga cikinku. Wayannan mutanen har da sahabban Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, za a kawo ma cewa akwai wasu munafukai, na'am, akwai munafukan mun sani, amma akwai waɗanda ba a ma san su da munafincin ba a cikin waɗanda suka zo da wannan kiran ƙaryan, wadda sun zalunci manzan Allah, sun zalunci matar manzan Allah, wadda wannan ɗin akasin adalci ne. Sarki Zaki, Malam Musa ya kawo cewa a cikin littafinmu an yi magana an ce kanan nasu ahalin ridda ba'dan nabi.
Na'am shek.
Idan wannan ɗin aibu ne, ya je ya koma cikin Sahihul Bukhari, Kitabun Riqaq, babun fil haud, zai ga hadisai kaca-kaca da sigogi mabambanta da suka yi magana akan ridda. Haddas wadda ya yi amfani da sigar cewa fala urahu yukhlasu minhum illa mithli hamalun ni'am, waɗanda zan ga sun tsira daga cikinsu ‘yan kaɗan ne. Wato kusan ba bambanci tsakanin wancan, sai dai wancan an ambaci adadi, wannan ko ba ambaci adadi ba, sai aka ce mithlu hamalin ni'am. To saboda haka abin da ke gidan ƙaura shi ke gidan goje. Kada Malam Musa ya ɗauka zan kawo masa abin da yake cikin littattafanmu, kada ya ɗauka zai mun mugalada, kada ya ɗauka zai mun wayo. Sai a ce wato misali bari mu gani zai zo ya faɗi abubuwan yabon sahabbai ne ko kuma zai zo ya kawo abubuwan suka. To ban ma ɗauko littattafanmu ba, nakun na ɗauko. In har wannan abubuwan da zan faɗan suka ne, to dai daga littafin ku ne. Kenan ku kuka soka, ni dai kawai naƙaltowa ne. Naqilul kufri laysa bikafir. Wanda ya naƙalto kafirci ba za a kira shi da kafiri ba, shi naƙaltowa yayi. A Sarki Zaki, akwai abubuwa da dama wadda suka shafi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadda ba zai taɓa yiwuwa ka ce kowa da kowa daga cikin sahabbai adili ba ne. Adili me yake yi? Adalci. In ka ce mun duk sahabbai adilai ne, adalci kenan sahabbai suka yi suka kashe junansu. In ka ce mun duk sahabbai adilai ne, adalci kenan suka yi suka zazzagi junansu. In ka ce mun duk sahabbai adilai ne, adalci kenan wasu suka yi suka cutar da manzan Allah. Eh, Sarki Zaki, wanda ya jagoranci a kashe Imam Husaini sahabi ne. Umar bin Sa'ad sahabi ne. Kenan kashe Imam Husaini adalci ne. Ko kuma a ce ai kyawawan halayen Umar bin Sa'ad sun rinjaye kashe Imam Husaini da yi. Za mu gani in wani zai iya wannan jur'an ya zo ya ce ai yana da kyawawan hali, wayannan kyawawan halin sun rinjaye me kashe Imam Husaini. Bismillah. Mu gani ko akwai wani wanda ya isa ya wanke shi akan wannan ta'addanci da ya jagoranci kashe Imam Husaini alaihi salam. Sarki Zaki, a cikin sahabban nan ne aka samu wasu suka kashe Uthman bin Affan a cikin sahabbai. Ina nufin in ce a cikin waɗanda suka kashe Uthman akwai sahabbai. Kenan wannan ɗin adalci suka yi. Wannan ɗin ba laifi suka yi ba. Wannan ɗin ba ta daga cikin kabira. Wannan ɗin ba laifi ne wanda ya kai ga a rinjayar da laifinsu ba, a ce sun yi laifi kuma ba su kyauta ba, kuma faɗan hakan zagi ne, kuma faɗan hakan cin mutunci ne. Dole kawai a yarda abin da suka yi adalci ne na kashe Uthman, tunda su sunansu sahabbai. Kenan masu wancan tunanin, lokacin da Ummul Mu'minina Aisha ta ga manzo Allah ya shigo ɗakinta yana mai fushi, ta ce man aghdabaka ya Rasulullah adkhalahu Allahu an-nar. Wa ya fusata ka manzo Allah, Allah ya shigar da shi wuta. Kenan a nan a wurin waɗannan mutanen suna ga kuskure ta yi. Dan me za ta ce Allah ya shigar da wani sahabi don ya fusata annabi? Ya kamata ya fusata abunsa? Wannan ba laifi ba ne. Ai fusata annabi ba ma komi ba ne ma. Kamar kenan abin da lisanul hal nake nufi, Sarki Zaki, kamar abin da ake so a ce kenan. Sarki Zaki, a inda a ce sahabbai adilai ne kuma duka, Sarki Zaki, akwai in akwai wani abu sama da adalci, in akwai wani abu, Sarki Zaki, sama da adalci, to a cikin sahabbai akwai waɗanda suka yi wa kai wannan matsayin na sama da adalcin. Kenan mu kes ɗinmu yanzu ba shine a cikin sahabbai akwai adilai ba, a kes ɗinmu shine Kowa adili ne. Da wadda ya bi annabi bai saba masa ba adili ne. Da wadda ya saba ma annabi adili ne. Da wadda annabi ya kira shi da fasiki adili ne. Da wadda annabi ya ce munafiki ne adili ne. Shine abin da mu muka gagara ganewa. Munafiki adili, fasiki adili, adili adili. Wannan wani irin addini ne? Saboda haka sarki zaki, mutane su fahimta, mu muna bisadadi ɗora abu a yadda yake ne. Ba mu da wani gaba ko ƙiyayya da wani sahabi. Oh, sam. Sahabin annabi guda, sahabi, sarki zaki, sahabi ya je yana yaƙi, yana yaƙi. Sahabbai suna kirari gare shi cewa ba wadda ya yi mana abin da wane ya yi, sai annabi ya ce kuma ɗan wuta ne. Sai da ya zo wa fati, Allah ya sa ya faɗa mutane suka ji, sai suka ce annabi ya yi gaskiya. Shi ma wannan adili ne. Annabi ya ce waiha ammarin taqtuluhul fi'atul baghiya yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila nar. Kai co Ammar, azzaliman ƙungiya ko jama'a ko mutane su ne za su kashe shi. Yaushe? Lokacin da yake kiransu zuwa ga halin yana kiransu zuwa ga aljanna, su suna kiran shi zuwa ga wuta. Wannan kira ga wutan adalci ne, su ɗin adilai ne, kashe shi da za su yin adalci ne. Kuma wannan ba ma laifi ne wanda yake ya fi ƙarfin ayyukansu na Garba. Shi ne abin da yanzu kamar Malam Musa yake ƙoƙarin nuna. Amma mu in mutum zai duba, kamar yadda Malam Musa ya faɗa cewa a littafin mu akwai ɓangaren yabo ga sahabbai, akwai ɓangaren suka. Na'am, wanda ya abun yabo za a yabe shi, amma ba zai yiwu mutum ya yi abun suka sai kawai a yabe shi ba. Mu ba mu iya wannan ba. Wannan ɗin ba adalci ba ne. Adalci shine saka komi a muhallinsa. Sahabi ya bi Allah, ya bi annabi, bai da matsala, shikenan, khalas, adili ne. In akwai fauƙal adil ma ya zamo haka, sama da adalci ya zamo haka. Sahabi ya saba ma annabi, shi kansa yana tsoro, yana cewa yabna am la tadri ma ahdathna ba'dahu, ya kai dan dan uwa, ya kai dan baffana, baka san me muka yi a bayan annabi ba. Yana yi yana tsoro, amma wala cewa adili ne, adili ne. Eh. Ana cewa gashi nan sun yi shaidan zur, wadda malamai suka tabbatar da shaidan zur a wani wuri yana daidai ne da mene shirka. Amma duk da an ce sun yi shaidan zur nan, adilai ne. In ka je ka duba cikin me, idan ka je ka duba cikin al-hisaba ba a cikin al-awasim min al-qawasim, ya tabbatar da haka cewa me, awwal shahadata zur darat fil islam shine lokacin da aka je aka yi ƙarya mu uwar mumine, aka ziga ta ta yaƙi Imam Ali. Aka nemo 50 rajulan, mutane 50 suka zo suka yi ƙarya, suka ce mata ai nan wurin da kike gani to ba hau aba ba ne. Me littafin ya ce farkon shaidar zur, shaidar zur wanda yake daidai da me, wanda yake daidai da shirka. Aka ce ga sahabbai sun yi, amma adalci ne wannan. Ta wannan shaidan zur ɗin da suka yi ne ya yi sanadiyar kashe muminai da yawa, sahabbai da yawa. Amma wannan duka me adalci ne suka yi ɗin, wannan ɗin adalci suka yi, ijtihadi ne, suna ma da lada ɗaya na kashe ƴan uwansu sahabbai. To shine abin da mu ba mu gane ba. Wala Allah Malam Musa ya zo zai mana bayani har mu gane. Ayoyin Alƙur'ani ga su da dama suna magana. Yana maganan cewa muhajirai, to gashi na a cikin hadisi, hatta hijiran an ce akwai wanda ya duniya au imra'atin, akwai a cikin me, a cikin muhajirun, a cikin muhajiruna din. Ka gani? So a daidai wannan yanayin ne ake cewa a ce kowa adili ne. Wallahi in kana neman zalunci Na ƙarshe, Sarki Zaki, shine ka ɗauko wadda shi bai yi wani abin da ya shafi wa'annan kusakuran ba, ka daidaita shi da wadda ya yi wa'annan kusakuran, shine haƙiƙanin zalunci. Yanzu Sarki Zaki, inda zan zo in ce maka a wurinka da Khalifa Abubakar da Abu Huraira ɗaya ne, zaka ce ba ɗaya ba ne. Wanda ya fi wannan matsayi.
Na'am.
Ehe. To cewa ɗaya ne zalunci ne ga Abubakar a wurinka, ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne.
To ka ce Imam Ali alaihi salam yana amiral mu'minina adili ne. Sannan wanda ya yaƙi Imam Ali, Mu'awiya, shi ma adili ne. Aikin adalci yayi na yaƙar Imam Ali, yana ma da lada ɗaya saboda ijtihadi wa yayi. To wannan ɗin shine haƙiƙanin zalunci. In kana neman zalunci first class, shine wannan. Kulluhum udul. Na'am, as-sahabatu ba'dhum udul, wannan la shakka fihi, tabbataccen magana ne. Amma as-sahabatu kulluhum, wato yawa, Sarki Zaki, kace sahabbai gaba ɗayan su adilai ne, a wannan zalunci ne. Amma sahabbai wasun su adilai ne, a wannan yayi daidai da hankali, yayi daidai da nassosin Qur'ani, yayi daidai da nassosin hadisi. Shi yasa ma ashabatu kulluhum udul ya zamo ba aya ba, ba hadisi ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
To, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, mun ji Malam Ɗahir mintin shi 20, shi ma Malam Musa minti 20 sa na farko kenan. Sa'an nan ina gani za mu shiga na biyu, amma insha Allahu wannan ina gani ya kamata ya shigo ciki kuma a mallum ma a sake wannan zama da wannan in an ce kamar kana Malam Ɗahir ya nuna mana wasunsu, Malam Musa kuma ya nuna mana a ai sahaba na sallallahu alaihi wasallam ba za a zaɓe. Malam Musa shi dai ba mu ji dai ƙarshen maganarsa ba, shi ma nuna mana duk sahaba na sallallahu alaihi wasallam adilai ne, amma banda wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka nuna kafurai ne ko kuma munafukai ne ko kuma fasikai ne. To alhamdulillah, ya kamata mu zo mu takaita kuma mallum masu nuna mana in an ce munafukan ko kuma a rashin wanda ba su da adalcin su wane ne su wane ne, ina gani za mu zo wannan ina gani. To amma yanzu haka ku bari mu zo ta Malam Musa, shi ma ya ɗauki minti 15 shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shayi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taimaki Sarki Zaki.
Tare da kai shek.
Dama na riga na sani cewa abinda Malam Tahir zai faɗa bai fita daga ɗayan uku. Imma ya ɗauko munafiki ya saka shi ya ce sahabi, ko ya ɗauko wani wanda ya wani aikin laifi ya ce ba sahabi ba ne saboda ya wannan aikin laifin. Wannan magana ta maka cewa maganan adili, Ibn al-Qayyim a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada a mujalladi na 1 shafi na 163. Sarki, ana jina?
Sosai.
Shafi na 163 ya faɗa yake cewa a walakin qad yughlatu fi musammal adala, da yawa sukan yi kuskure wajen maganan adala. Yace fa yudannu anna al-murada bil adli man la dhanba lahu, sai su ɗauka cewa idan ana maganan adali shine mutumin da bai taɓa zunubi ba ko bayin zunubi. Yace walaysa kadhalika bal huwa adlun mu'tamanun addini, adalcin da ake amincewa mutum akan addini. Wa in kana minhu ma yatubu ila Allah, ko da mutum yana da abin da zai koma ya tuba zuwa ga Allah. Fa inna hada la yunafi al-adalata kama la yunafi al-iman wal wilaya. Kamar yadda dan mutum ya yi aikin sabo bai sa a ce masa maƙiyin Allah ne ko bai san Allah ko bai da imani. To haka wannan matsala take. A Sarki Zaki, na faɗa dama na ce abin da zai kawo bai wuce ɗayan ukun nan, ko ya ɗauko munafukai, ko ya ɗauko wanda ya wani aikin sabo, ko ya ɗauko maganan ƴan ridda. Wallahi ba zai fita daga ɗayan ukun nan ba. Mu fara tukunna. In dai Qur'ani ne ke magana, kuma ina so masu saurare su duba da kyau su gani. Kuma za mu gani daga ƙarshe a menene zai fito a matsayin natija. Idan ana maganan aikin saɓo, dan ka yi shi ba shi da alaƙa da cewa baka da takawa ko baka da imani. Mu tafi suratu Ali Imrana da Allah ya zo maganan aljanna ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin.
Ya tattala aljanna ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah nan? Sai ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan. Wannan fahishatan na kira ne a siyaki na sharadi, wanda in suka aikata wani gingime mai laifi, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawukansu, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Tare da Allah ya ce idza fa'alu fahishatan, kuma a can baya ya ce uiddat lil muttaqin. Okay, dama ana samun muttaqi mai tsoron Allah kuma ya aikata aikin da yake alfasha ne. Ashe ana samu da nassin Qur'ani. Sharaɗin shine zai tuba ko ba zai tuba ba. Da haka da Allah ya gama sai ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Cikin maganganun da Malam Tahir yanzu ya ce wai abin da yake nakaltowa daga littattafan sunna. Duk abin da kake nakaltowa daga littattafan sunna, malamai na kawo shi a babin munafukai ne, ba babin sahabbai ba, dan sun bambanta sahabi daban, munafiki daban. Mu ɗauki misali ayar da ka kawo cikin suratul Tauba, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna. Ayan nan kafin ita ta riga ta raba. Mun faɗa mun ce idan muna maganan sahabbai, mu muna maganan muhajir da ansar. Da Allah ya tashi sai da ya ce wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko, min al-muhajirin wal ansar, muhajir da ansar. والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري, da wanda suka bi su da kyautatawa. Da haka malamai suka ce a wannan ayar, duk in ka bi Qur'ani waje ya kai kuso 33, duk inda kaga Allah ya yi maganan aljanna zai ce wa adda lahum jannatin tajri, zai ce min tahtiha. Amma nan kaɗai ne Allah ya kawo shi ya ce wa adda lahum jannatin tajri, sai ya ce tahtiha, bai ce min ba, dan ya nuna mutanen da muke magana akan su, almuhajiruna wal ansaru, aljanna su tafi tabbas akan aljanna kowa a duniya. Shi yasa bai buƙatar ma tasu sai an ce min tahtiha. Naka Allah da ya gama sai ce khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Kaga wa'annan sahabban su nake maka magana, muhajir da ansar. Da Allah ya gama ne a aya ta 100 daidai, ayar da ta biyo bayanta sai ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. To ku muhajir da ansar, daga cikin wanda suke gefen ku suke rayuwa akwai munafikai. Sai ya ce wa min ahlil Madina, daga cikin mutanen Madinan da kuke zaune tare da su, maradu alal nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Kaga inda a ce ka karanto ayar baya, da mai saurare zai fahimci muhajir da ansar daban. Wa'annan sunan aiki ne, barin garinsu zuwa wani gari dan addini. Wa'annan kuma tashi su taimaka wa manzon Allah. Su kuma munafukai a garin Madina daban. Da haka abin da kake kawowa na aya wannan kwata-kwata bai da alaka da abin da muke magana ainihin wato akan shi. Wannan kenan. Nan ka kawo maganan wa ma Muhammadu illa rasulun illa ka kawo maganan inna fi ashabi. Idan ka koma cikin littafin Sahihu Muslim da ya kawo hadisi na 2779, hadisin Qais qala, ya ce qultu li Ammar ara'aytum sani'akum hadha alladhi sana'tum fi amri Ali, har zuwa ƙarshe. Sai yake cewa Huzaifa ya ba da labari ya ce fi ashabi 12 munafiqan. Al-Imam Muslim da ya tashi kawowa sai ya kawo a babun sifar munafikai, sai ya ce a cikin su akwai mutum takwas ba za su shiga aljanna ba hatta yildal jamal fi sammil khiyar. To wannan fi ashabi din wanda yake nuna maka fi din zarfiya ce, yana nuna maka ba sahabbai da wannan ma'anar da muke magana ba. A'a, a ciki akwai mutanen sun yi shiga irin ta sahabban, amma su ba wa'incan sahabban ba ne, muhajir da kuma ansar. Idan kana so ka gane haka, ka koma cikin suratul Tauba, zaka ga Allah yana ta law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan. Da za su fita jihadi tare da ku, ba abin da za su ƙara muku su yi matsala. Sai ya ce wala auda ku khilalakum yabghunakum alfitnata, da sai sun haifar muku da matsala. Sai ya ce wa fikum samma'una lahum. Kaga wa fikum samma'una lahum, ba a ce wa minkum samma'una lahum ba. Wa fikum Allah ya ce dama sun yi da'awar suna cikin su ne, ba sa ciki. Shi yasa annabi bai ce inna min ashabi ba, sai ya ce fi ashabi.
Ɗaya kenan. A cikin suratul Tauba nan har wa yau zaka ga Allah yana cewa ya halifuna billahi innahum laminkum, za su zo suna rantse muku da Allah suna cewa suna cikin ku, sai ya ce wa ma hum minkum, ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun yafraqun. In ka tafi cikin suratul Mujadala, Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Baka ga mutanen da suka jibinci mutanen da Allah ya fushi da su ba? Ma hum minkum, ba sa cikin ku, wala minhum, ba sa cikin wa'ancan. Kenan kaga dama ba sa cikin su ta fuskar abin da muke magana na muhajir da ansar. Wa yahlifuna alal kadibi wa hum ya'lamun. Kai bal ma hasali hatta maganan tuhuman sahabbai da kowane irin abu mara kyau, muhajir da ansar wanda suka fara a Madina su ne munafikan da kake ɗebowa ka ce suna cikin sahabbai. Dan haka Allah ya ce mana wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u. In ka ce ku zo ku yi imani kamar yadda ragowar mutane suka imani, ana nufin sahabban annabi, sai su ce yaya za a yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Kenan suwa suka fara faɗan maganganun banza ma asali akan muhajir da ansar? Su ne wa'annan dai munafukan da kai kake ɗauka yanzu ka ce suna cikin sahabbai. Wannan kenan. Sannan cikin ayar da ya kawo, ya kawo wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Wannan labari ne da ya faru a Uhud, Allah ke bayarwa cewa a wannan lokacin ha'irar da faru. Abin mamaki da Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad wannan sifa ne da mawsuf. Shi annabi Muhammad tabbas manzo ne daga gurin Allah, kuma manzanni sun wuce kafin shi. Allah jumla ta sharadi ya kawo, ya ce a fa in mata, yanzu idan manzon Allah ya mutu, au qalabtum ala aqabikum, ko annabi aka kashe shi a gurin yaƙi, ku juya ku bar addini. Ba Allah ya ba da labari ba ne cewa tabbas, a'a, matsala ce ta faru yake cewa yanzu idan annabi ya mutu ko aka kashe shi, tunda wasu sun yi rauni, wannan sai ya nuna cewa to kenan sai ku saki addini. Ba wai a'a labari ba ne cewa bayan annabi su waɗannan za su yi rita. Inda ma akwai maganar da zaka kawo, ita ce wacce zan baka amsa a kanta. Maganar da ka kawo ta ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, idan fasiki izo da labari a bincika. Kalman fasiqun a nan gurin na kira ce a siyaqi na sharadi. Da Allah ya ce in ja'akumul fasiqu, aka kawo shi alif da lam, to dole ya zama wani mutum ake nufi ayyananne, an san shi, ɗaya kenan. Sannan kalman fasik ismul fa'il ne wanda bai nuna akan alas thubutu wad dawam. A lokacin da in ma kuskure yi wannan abin ya shafe shi, idan ya tuba har yanzu wannan sifar lazima ce tana bin shi, ko in ya tuba wannan sifa ba ta tare da shi. A wannan siyaƙin ne Allah ya kalli sahabban ya ce wa alamun ku sani anna fikum rasulullah, a cikin ku akwai manzon Allah, law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, da duk abin da kuka kawo annabi zai muku biyayya, la'anittum, wala da kun sha wahala. Amma walakin Allah habbaba ilaykum al-imana. Bayan an faɗi wancan ne Allah ya ce ya so muku imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya qawata imanin a cikin zukatanku, wa karraha ilaykum al-kufra, Allah ya ƙi muku kafirci, wal fusuqa da saban Allah, wal isyan da kuma fasikanci da sabo. Sai ya nuna su ya ce ulaika humur rashidun, wa'annan mutanen su ne shiryayyu, shiriyar da fadlan min Allah wa ni'ima, falala daga wajen Allah da ni'ima, wallahu alim hakim. Maganar da kace wasu sun yaƙi wasu, da wasu suka yaƙi wasu, meye matsayin Qur'ani akai? Ba ma maganar zagi ba. Shin wannan ya sa Allah ya cire musu suna na imani? Sai ya ce a'a, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu, in an samu wani ɓangare na masu imani sun yaƙi junansu, ya cire su da ba adalai ba ne, ba masu imani ba ne? Sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku zo ku yi sulhu tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, in ɗaya tawaye ya ce bai yadda ma, Allah ya ce fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, inna Allah yuhibbul muqsitin. Sai ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne, fa aslihu bain akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wannan kenan. Sannan maganar da ka faɗa, wannan nan Allah ne ya ce in sun yi yaƙin da za su yi yaƙin, in sun yi da wani suna ya kira su? Ɗaya munafukai, ɗaya masu imani, ko dukkan su ne ya kira su? Mu mun tsaya inda Allah ya tsaye da mun Qur'ani. Maganan Umar bin Sa'ad da ka kawo, ka ce sahabi ne.
Umar bin Sa'ad ba sahabi ba ne, yana cikin ɗabaka. In ka duba littafin Mizanul Itidal na al-Imam Az-Zahabi a mujalladi na 3 shafi na 194 da 8 ya tabbatar da wannan. Haka nan Ibn Hajar, ka duba cikin tabaqat na Ibn Sa'ad da makamantansu, wannan Umar bin Sa'ad da kace yayi musharaka wajen yakar al-Imam Husaini ba sahabi ba ne, tabi'i ne, yana ɗabaka ne na tabi'ai. Wannan kenan. Sannan a cikin magana da ka kawo na maganan hau up ɗin nan, a baya ka kawo wannan, na baka amsa cewa shi Ibn al-Arabi cikin al-Awasim min al-Qawasim da ya kawo, ya kawo ne don ya ƙaryata wannan maganan. Daga ciki akwai maganan khurafat na wannan maganan ɗin nan da ake magana. Sannan da ka kawo maganan cewa akwai wanda ya hijira don duniya, hadisin innamal a'malu binniyati innamal likulli imrin ma nawa, sharadi annabi ya kawo cewa faman kana hijratuhu, wanda ya hijira saboda Allah ya je garin da annabi yake, to sakamakon sa na gurin Allah. Wanda ya hijira saboda duniya ko wani abu, to sakamakon sa na gurin. Amma mu koma mu tambayi Qur'ani, wa'annan mutanen sun yi hijira ne saboda Allah ko saboda wani Allah? Sarki, na ga saura minti 2 lokaci na. Mu koma mu tambayi Qur'ani mu gani, Qur'ani zai ba mu amsa. Da suka daga hannu suka yi addu'a, Allah sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum. Allah sai ya karɓa addu'a, sai ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, bazan tozarta ladan aikin mai aiki daga cikin ku ba, ba'dukum min ba'd, sashen ku da sashi. Sai Allah ya ce fallazina hajaru, wanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidajensu, wa uzu fi sabili, aka cutar su akan tafarki na, wa qatalu wa qutilu, suka yi yaƙi suka kashe aka kashe su. Allah sai da irantsi ice la kaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi sai na kankare musu aikin su mara kyau, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wallahi sai na shigar da su aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta. Sai ya ce thawaban min indillahi wallahu indahu husnul sawab. Tare da cewa waɗannan wanda suka yi hijiran ma suna da aiki mara kyau, Allah cewa zai kankare, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Da wannan aiki mara kyau ke sa ba za a zama adili ma, to da bai cancanta ba in an je lahira Allah ya sa su aljanna, dan suna da aiki mara kyau din. Amma da yake aiki mai kyau ya rinjaye mara kyau, shi yasa Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi sai na kankare musu aikin su wanda yake ainihin wato mara kyau, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sarki, gashi ban gama ba, gashi lokaci dan ya kawo magana wai ha ammarin da kuma maganan cewa sahabbai sun yi ridda, wannan ba wancan hadisin da ya kawo.
Eh, lokaci kai.
Saboda haka duk abin da zaka kawo bai fita daga ɗayan biyu. Sarki zaki, lokaci ya sai na barin tsaya nan, mutunta lokaci.
Masha Allah.
Eh.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, mun ji na Sheikh Malam Dahir na halka Sheikh Malam Musa halkansa na biyu, sannan kuma mu ji kuma na Malam Dahir shi ma wani hujjoji zai ƙara mana ta uku kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu Sheikh Malam Dahir.
Sarki Zaki ya ce wai dama duk abubuwan da zan kawo bai wuce in kawo munafukai ko 'yan ridda ko abin da ya kama da wannan ba. Sarki Zaki ya manta da cewa ya kawo mu hadisin ridda daga wurinmu, shi yasa ni ma na kawo masa hadisin. Ta ya zai ɗauko hadisin cewa gashi an ce wasu sun yi ridda daga sahabbai a wurinmu, ya kafa mun hujja da shi, ni kuma karin kawo masa.
Mm. Mm.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya ce wai dama ba zai wuce ko munafukai ko masu ridda ba. Haka ba ne, ya wuce. A da farko dai Sarki Zaki, na kawo innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da kiran ƙarya yankin jama'a ne daga cikin ku. Kuma ya tabbata da munafukan da wadda ake ganin ba munafukan ba ne duka suna ciki. Sannan Sarki Zaki ya jawo aya wadda a ƙarshe ya kawo illa wallazina tabu. Kaga ana magana wadda suka tuba. Yanzu ba muna magana ne akan wadda ya laifi ya tuba ba. A'a, da muna magana ne akan wanda ya laifi ya tuba, Allah ya tuba masa. To wannan wani abu ne daban ai, Sarki Zaki. Mu muna magana ne a matsayin cewa in ka ce wani da ya laifin ya tuba ai, sai ka kawo tuban, shikenan sai mu gani, sai mu bara ma mu nakalto ma laifin ba, saboda ya tabbata ya yi tuban.
Mm.
Sannan Sarki Zaki ya kawo cewa me inna fi ashabi ithna ashara munafiqan, ya ce zarfiya ce, zarfiya ce kamar yadda ya ce. Amma ya yi ƙoƙari sai ya jawo wata aya kuma wai ya fassara hadisin da ita. Ban san wani malami ne ya fassara wannan hadisin da wannan ayar ba.
In akwai malamin ko a cikin malaman ahlus sunna ne, sai ka kawo mana kai istishhadi da shi. Ya zuwa yanzu Malam Musa yana da kyau ya sani ba mun zo nan ne don mu saurari lakcansa ba ko lakcana ba. A'a, an zo nan ne a ji dalilansa, wato me ya dogara da shi, ni ma me na dogara. Saboda haka yanzu Malam Musa ya dinga kawo mana aya ya fassara mana da fahimtarsa, ina ganin ya daina yin wannan abu. Ya kawo maganan in ja'akum fasiqun binaba'in, sai ya ce ai gashi nan ba ce in ja'akumul fasik ba. To ya kuma malaman ahlus sunna ne suka ce ta sauka ne akan wani sahabi. So in ƙarya ne ba mu ne muka yi ba, mu naƙaltowa muka yi, su waɗannan malaman sunnan su ne suka yi wannan ƙaryan ke. Sannan ya yi ƙoƙari wurin nuna cewa ai in ma misali dan sahabbai sun yi yaƙi da junansu ne, ai wannan ba komi ba ne, domin in aka ce wani abu ne gashi Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, to ai nan ma zan ce maka in ne, kamar yadda ɗazu kake cewa ɗin nan in aka ce ɗaya kenan. Sannan na biyu da kake maganar cewa me ai Allah bai cire musu imani ba, to yana da kyau ka san wani irin imani ne. In imani ne cikakken imani, to don me Allah zai ce faqatilul lati tabgi, ku kashe wannan muminar? Ai haramun ne kashe mumini, ko kuma ku yaƙi wannan muminar. A'a, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, ba mumina bace, in kuka yaƙe ta har sai kun dawo da ita zuwa ga al'amarin Allah. Maganar cewa an kira su da ya ayyuhal ladina amanu, a kai ka sani a baya mun baka amsa, za mu sake baka amsa. Ku ya ayyuhal ladina amanu aminu, masu imani, ya ku masu imani ku yi imani. It means wannan imanin farko da aka faɗa ba cikakken imani ba ne, yanzu ake nema ku yi cikakken imani. Sannan ya kawo maganar cewa Umar bin Sa'ad wai ba sahabi ba ne. Sarki zaki, Umar bin Sa'ad sahabi ne.
Okay. Dalil.
Kuma sa'a ne na Imam Husaini. Sa'a ne, aboki ne na Imam Husaini. Saboda akwai wasu mutane da suke ɗaukan ma kansu cewa duk hanyar da za su yi su malkwaɗa gaskiya sai sun malkwaɗa. To mu kaddara cewa ma haka ne, ba sahabin ba ne. Sarki zaki, ga wasu daga cikin sahabbai waɗanda ainihin malaminsu abin nan Abdulwahab ya soke su akan ainihin mummunan abu da suka yi na kashe Usman. Yake cewa bayan ya ce thumma nasahahum fatamado fi ghayyihim wa jahalatihim wa sharrihim, wayannan sai suka gudana akan batansu da jahilcinsu da sharrinsu. Sai yake cewa har ya kai gun da yake cewa wa kanu ashara, sun kasance su 10 ne, Kumail bin Ziyad wa Ashtarun Nakhai wa Alqama bin Qais wa Thabit bin Qais wa Jundub bin Zuhair wa Jundub bin Ka'ab al-Azdi. Wannan Jundub bin Ka'ab al-Azdi ɗin nan sahabi ne. Sannan ya ci gaba da cewa wa Urwa bin Ja'ad wa Umar bin al-Hamaqul Khuzai, shi ma wannan sahabi ne. Daga cikin wa makasa Usman. Kenan wannan sahabban sun aikata abin da ya dace. Ya jero su su 10 ya zage su, malamin Wahabiyya. Sannan sarki zaki, akwai abin da Malam Musa ya kamata tun da ya gane. A cikin sahabban nan ne fa Ibnu Taymiyyah malaminsa yake cewa walam yakun aliyun kazalik fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'ina kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Yace Ali bai zamo kamar su Abubakar da Umar ba, waɗanda Allah ya ce zai sanya muminai su so su. A shi bai zamo haka ba. Saboda me? Mafiya yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai suna ƙinsa, suna zaginsa, suna yaƙarsa. Kuma kenan tunda dai mafiya yawa daga cikin sahabbai, ko kuma ce dukkan sahabbai adilai ne, kuma mafiya yawa daga cikin su suna ƙin Imam Ali, suna yaƙarsa, suna kuma zaginsa, kaga da ƙin Imam Ali da yaƙarsa da zaginsa duk yana daga cikin adalci. Ina ma'anar La yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun. Babu mai son ka ya Ali sai mumin, babu mai kin ka sai munafiki. Ina ma'anarsa in har haka ne? Sannan sarki zaki da yake maganar cewa me a ai idan sun yi yaƙi su ya su, ai kuma wannan bai cire musu imani ba. Sarki zaki, me yasa ba zai cire musu imani ba? Ashe mumini yana da hakkin ya yaƙi mumini ɗan uwansa? Yana da shi. In ya kashe shi, yanzu ayan nan bata sauka a kansa ba, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan. In haka ne Qur'ani ba akan sahabbai ya sauka ba, akan mu kenan ya sauka, ya sauko ne don ya hukunta mu, amma sahabbai su sun ci bulus. In har haka ne, to ina ma'anar walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin? Manzan Allah ma kenan, in balle sahabi wanda yana cin albarkacin manzan Allah ne. Saboda haka sarki zaki, maganar da Malam Asabe yake yi, wane kaza wane kaza wa a yana da kyau ya fahimta cewa lalle lalle maganar cewa kowane sahabi adili ne, to wannan abun shine hakikanin zaluncin. Wato kowane sahabi duk abin da yayi sunan shi bai fitar da shi daga adalci ba. Alhali adil shine wadda baya yin zalunci. Wasu suna fassarawa da al'adilu man ijtanabal kaba'ir. Shi adili shine wadda baya aikata manyan laifi. Zagi yana daga cikin manyan laifi sarki zaki. Zagin nan da ake ce annabi yayi yana cikin manyan laifi, kaba'ir ne ba saga'ir ba ne. To yanzu ba magana annabi muke ba, muna magana ne akan sahabbai wadda aka ce duka adilai ne, wadda Ibnu Taymiyya ya ce wasu sahabban sun la'anci junansu, wasu sahabban sun yaƙi junansu, wasu sahabban sun kafirta junansu, kuma duka ba laifi ba ne, in duka daidai ne. Don haka ne mu me yasa a yanzu za a kawo wannan, wato yanzu kamar ma abin da ake nema a ce musuluncin sahabbai daban da namu daban. Mu idan ka zagi dan uwanka kayi laifi, mu idan ka kashe dan uwanka kayi laifi, zaka iya dawwama a cikin wuta, zaka iya zamowa ka saba ma Allah. Amma sahabi idan yayi sha, to wannan din ne muke neman aya da tace shi sahabi yayi duk abin da ya ga dama, ko kisa yayi ba matsala. Ai dama an ce wa in ta'ifatani minal mu'minina. Irin wannan wani irin istidlali ne wanda ba istidlali ne wanda yake mantiki ba. Domin me? Domin hatta faqatilul lati tabghi, Allah yana umarnin a yaƙi mumini. Allah bai kira ta da mumina ba a daidai nan wurin, tabghi ya kira ta, yace hatta tafi'a ila amrillah. Saboda me? Ta kauce ma umarnin Allah, to za a yaƙe ta sai an dawo da ita. To inda har muminat ce, to tana kan umarnin Allah kenan. Akwai buƙatar mutane su daina fassara abubuwa bisa son zuciya. In son samu ne sarki zaki, Malam Musa ya dinga kawo mana littafi a kaza an ce kaza, a kaza an ce kaza. Sannan ya yi ƙoƙari wurin kawo mu wasu daga cikin dalilai daga cikin littattafansa, kuma yana so dole sai na yarda na tafi a kai. A'a, wannan ba hujja ne karɓaɓɓe ba. Sannan ya kawo mun maganan abin nan al-isab, abin nan wannan littafi da na kawo, littafi da na kawo batun maganar a shaidan zur. To wannan littafi da na kawo, sarki zaki, ba ya kawo ba ne don yayi inkari. Yana da kyau ka karanto mana gun da ya faɗi kalmar inkarin, cewa ya kawo ne don yayi inkari, ga inkarin nan a gaba ko kuma ga inkarin nan a baya. Haka ake yi, ba kawai ka dinga da'awa ba. Wancan karon ma ka yi wannan da'awar amma baka iya ka tabbatar ba, kuma sai da na ɗauko littafin na nuna shi a gani. So yana da kyau mutane in za su faɗa abu ya zamo cewa suna da cikakken hujja ne. A sarki zaki, batun cewa da ya yi sahabbai dole sai kawo ko 'yan ridda ko munafukai, a ba su kaɗai ba ne. Ga kisa wanda yana daga cikin kaba'ir, ga kisa na mumini wanda yake iya tabbatar da mutum a cikin wuta. Na kawo ga ƙarya ga ƙire da aka yi wa ɗaya daga cikin matan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan abubuwan duka ba yana nufin cewa an wato yana nufin cewa munafinci ne ko kuma ridda ba. Hatta maganar riddan kai ka jawo ba na kawo ai, saboda ka kawo shi. Sannan tunda wasu daga cikin sahabban Allah ya ce ba a san su ba, annabi bai san su ba, kenan kaga za ka yi ta ɗaukan wasu daga cikin muminai ne saboda kai ma bai fito maka ba, bai bayyana ba, alhali munafukai ne. Ka gani? Sannan yana da kyau ka gano cewa duk in mun tashi magana muna kafa ma hujja ne da littattafanka. Ka yi ƙoƙari wurin kafa mana da littattafanmu, ba ka ɗebo littattafanka ka ce za ka kafa mana hujja da shi ba. Maganar adalcin dukkanin sahabi, kamar misali akwai makasa Usman, na yi magana a kansu, ba ka yi magana ba, su ma adalai ne kuma sun ci bulus. Saboda me? Saboda su sahabbai ne, i'malu ma shi'tu, sahabbai ne. To in haka ne mu me yasa wata aya ce ta zo ta nuna cewa su waɗannan sahabban suna da daman su yi kisa, su ya su suna da daman su ci mutuncin junansu, su kafurta junansu, kuma ya zamo ɗaya daga ciki yayi zalunci, amma kuma dole duka a zo a ce daidai suke. Muna neman wannan aya ɗin a cikin Alkur'ani, saboda shine yake yawan cewa mutane a kawo aya ko? To aya muke nema wadda ta ce haka ɗin, ta ce duk sahabi ko ya kashe ɗan uwansa, ko ya zagi ɗan uwansa, ko ya la'anci ɗan uwansa, ko ya zalunci ɗan uwansa, ko ya yi komi ma ɗan uwansa, to wannan ɗin bai cire shi daga cikin adalci. To muna neman wannan aya saboda ya zamo cewa aƙalla mayar maka da irin a tambayar da kake yi. Saboda haka sarki zaki, in ka duba duk maganganun da yayi na ƙoƙarin ya ce ai kaza shine kaza, ai kaza shine kaza, a duka ba ana magana ne akan wannan ba, domin a ƙarshe dai ya tabbata cewa wasu sahabban sun kauce akan tafarkin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaucewa iri-iri mabambanta. Akwai kaucewa na yaƙar juna, la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Akwai kaucewa na cutar da iyalan gidan manzon Allah ko da bai kai ga kisa ba. Akwai kaucewa na abin da ya shafi wato shi kansa sako na manzon rahama din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sauran kaucewa kaucewa waɗanda aka samu sahabbai sun yi, waɗanda manzon Allah kuma ya faɗi cewa na faɗi abin da ɗan uwana Annabi Isa alaihi salam yake faɗa, cewa ni mai shaida ne gare su lokacin ina raye, amma lokacin da Allah ka sa na yi wafati sai na ce to Allah, al'amarinsu yana hannunka, ka duba ka gani duk wanda ya yi daidai ka sani, wanda bai daidai ba ka sani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, Malam Ɗahiri shi ma ya yi mintinsa 15. A har wa yau, har yanzu malluma sun gwada wasu sosai akan haka. Amma kun san wannan karatu ba zai iya ƙare yau ba. Na san za mu ci gaba. Duk da shi ya ƙara wa malluma minti goma goma. Amma abinda mu muke so mu gane, malluma su yi mana karatu a na farko, harkar su na farko kuma na biyu. Malam Musa ya yi na farko, ya yi na biyu, aka Malam Ɗashi ma ya yi na farko, ya yi na biyu. To amma har wa yau malluma na tabbatar mana cewa bi ma'ana su sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam nan, kaman kan da Malam Musa ke tabbatarwa cewa ba ya tabbatar da munafukai daban da kuma ba munafukai ba.
Ba za a biyar ba.
Eh, na'am shayi.
Ba za a ƙara minti 15 biyar ba.
To inda kai da Malam Ɗahir kun yarda da haka, she mu ƙara minti 15 domin shikenan. Amma abin da muke son mu sani ne, wato a nan Malam Musa ya tabbatar muna haka, Malam Ɗahir ya tabbatar muna, amma har wa yau ba ku tabbatar muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kan kanshi bi ma'ana bai ayyana sunan ga sahabban da ya ga munafukai ko kuma ga waɗanda ba su da adalci, ba mu ji ba. Wato a nan Malam Musa ya nuna mana duk kakab gaba ɗayan su adilai ne. Sa'an nan akwai waɗanda Bi ma'ana ake nufi munafukai wanda Kur'ani ya tabbatar da su. Haka Malam Ɗahir shi ma ya nuna mana cewa a'a, sam akwai waɗanda suka zama munafukai a cikinsu. To amma an ce akwai, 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 akwai. To amma shin Malam Musa, da muna so a shiga muna cikin deep, maimakon minti 10 nan mu ƙara minti 15, a shiga muna deep. Shin kakkab su gaba ɗaya suwa da wa kake nufi? Sa'an nan kuma suwa da wa kake nufin cewa ga Qur'ani ya ce?
Na kasa mutane gida uku.
To bismillah, lokacin bismillah.
Akwai da sun barin fara yanzu lokacin zai fara.
To bismillah.
Akwai mu annabi ya fara addini shekara 13 a Makka.
Na'am.
Nan kuma ya sani ya yi hijira daga Makka ya taho Madina. Kuma annabi sahabban da ke tare da shi korarsu aka yi a Makka. To waɗannan mutanen da suka bar garinsu suka taho Madina saboda addini sunansu muhajir. A cikin waɗannan babu munafiki. Shi yasa na ce kalmar munafiki a surorin Makka kaf a guri ɗaya kawai ta maimaitu, shine suratul Ankabuti. Da aka zo Madina, wanda suka sa annabi ya baro garin Makka ya taho Madina, suka zai za su ba da jininsu da kuɗinsu da ransu har sai annabi ya isar da saƙon Allah. Sunansu Ansar. Wa'annan fa ba da shaida ta ba, ba da shaidar ka ba, da shaidar Allah ya faɗi aikin da suka yi, ya dinga maimaita wannan a Qur'ani, yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Yace laqad taballahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar. Akwai kuma ɓangare na uku waɗanda su munafikai ne, sun yi da'awar imani a bayyane amma kwata-kwata ko imanin ba su yi ba, bal ma hasali su suka fara zagin sahabban a garin Madina. Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma na Allah, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u. Su waɗannan mutanen su ne suka ce la in raja'ana ila al-madinati, wallahi in muka dawo cikin gari bayan an fita, suka ce la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, yau sai masu izza sun fitar da kaskantattu. Suwaye masu izza? Suwaye kaskantattu? Annabi da sahabbai. To waɗannan munafikan su ne kuma ƴan Shi'a ke ɗaukowa, wanda su suka fara zagin sahabban, kuma sai su ce har wa yau kuma su ne sahabban. Ka fahimta, sarki zaki? To idan mun ɓangaren muhajir da ansar, abinda ake magana a matsayinsu ana iya samun su yi aikin laifi, su kuskure ko ba sa yi.
Na'am shek.
Malam Tahir, cikin abin da muka tattauna da shi a nan gurin, sarki, mun tabbatar da cewa Annabi Adamu ya tabbatarwa da kansa sifa, ya tabbatarwa da kansa cewa ya yi zalunci. Qala rabbana zalamna anfusana. Annabi wato Yunus ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi Musa ma haka. Amma tare da wannan kalmar da suka tabbatarwa da kansu ta zalunci, bata kore musu annabta ba. To an jingina wani aiki na laifi wanda ba fita musulunci ba, baya korewa sahabi sahabbantaka shi ko alaƙarsa da imani da Allah. Sarki zaki, duk abin da sahabi zai yi na laifi bai wuce ya shiga haƙƙin Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan laifin annabi yayi shi annabin tun kafin a mai laifin Allah ya afu anhum, kai annabi ka yafe musu. Idan laifin Allah subhanahu wa ta'ala sahabi yayi sai aka ce wastaghfir lahum, kai annabi kai nake so ka nemi gafarar Allah in yafe musu. Wannan shine. Sannan na uku, wa shawuruhum fil amri. Kana ganin zai yi Allah ya ɗorawa annabi shawara ya ce dinga kiran mutanen banza yana shawara da su? To shi yasa zaka ga wannan yana maimaituwa a cikin Qur'ani. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li ta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. Idan ka tafi cikin Alqur'ani irin waɗannan guraren zaka ga Allah fa'alam annahu la ilaha illa Allah, sai wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ka nemi gafara ga zunubanka sai ga mu'mini, wanda akwai malaman da suka ce shi ya nemi gafara ga zunuban shi ba dan yana zunubin ba, sai dan ya koyar da su mu'minin in sun saba ma Allah ga yadda za su yi su dawo su tuba. Shi yasa ayar da ta zo akan mubaya'ar mata, Da Allah ya ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yusrikna wala yazinina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Wannan kenan. Saboda haka yanzu sarki zaki, ina ganin idan ka fahimta me ake nufi da adili, shine shin sharaɗi ne yanzu idan zan zama adili sai na zama bana aikin laifi sannan zan zama adili? Ita ce ka'ida ko an auna cewa alhasanatu da as-sayyi'atu na mutum ake aunawa? Malam Tari yana kawo cewa wai sun yaƙi juna. Abin da zaka faɗa na laifi kafin ka faɗa, tun wahayi na sauka Allah ya faɗi cewa sun saɓawa annabi. Hadisa ta Uhud kowa ya san abin da ya faru. Annabi ya ɗora mutum 50 a saman dutse ƙarƙashin jagorancin wato Abdullahi Zubair, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara kakku saku. Da aka fara yaƙi suka ga ganima ta sauka suka sauku. Allah da kansa ya ce wa asantum, kuka saɓawa annabi min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Wasu na fassara cewa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. A siyakin ayar ganimar ita ce Allah ya kira duniya, wanda suke so kawai su mutu ba ruwansu da wannan ganimar ita ce wato lahira din. Sai Allah ya ce sai na juyo da sahabbai, sai na juyo da kafirai akan ku. Sai ya ce liyabtaliyakum, dan in jarrabe ku. Sai ya ce wala qad afa ankum, ni Allah ne kuka wa laifin kuma ni Allah subhanahu wata'ala na yafe muku. Dan wannan ka gane, dan sun sabawa annabi bai lalata komai alaƙar da suke da shi da annabi ta imani ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe ayar da wani abu, sai ya ce wallahu zu fadlin, Allah ma'abucin falala ne akan ainihin wato masu imani. Kenan kaga wa asaitum, kuka sabawa annabi bayan kun ga wannan har yanzu alaƙar su ta imani tana nan. Idan ka sake tafiya a cikin wannan sura ta Ali Imrana, Allah cewa innal ladhina tawallaw minkum, wanda suka gudu a cikin ku yawmal taqal jama'ani, inna mastadallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Sai ya ce wala qad afa Allahu anhum, ni Allah ni kuka wa laifin kuma na yafe musu. Inna Allaha ghafurur halim, inna Allaha ghafurun halim. Allah mai haƙuri ne sannan kuma mai gafara ne. So kafin wani ya ce sahabbai sun yi ba daidai ba, Allah ya riga ka faɗa, amma da ya faɗi ya ce sun yi ba daidan ba, me ya ce a kansu? Wuta ya ce zai saka su ko ya ce ya yafe musu? Ita ce maganar da muke. Sannan maganar da ka kawo, ka ce wai wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan. Malam Tahir ya koma littattafan tafsiri kaf ya duba. Ana maganar wanda ya kashe mumini da gangan sannan ya halatta wa kansa kisan muminin, to fa jazaohu jahannam khalidan fiha, sakamakon sa jahannama zai dawwama a ciki, wa ghadiba Allahu alaihi. Saboda da ni da duk mun ittifaki abin da ke dawwamar da mutum a wuta sa halatta saban ba saban Allah ba. Idan ko ka ce mujarradin kisan zai sa mutum ga wuta ya dawwama a ciki, to yanzu kuma ka ɗauko wani ɓangare na aƙidar Khawarij, don su suke da wannan ainihin wato aƙida ɗin. Sannan ya faɗa ya ce wai waɗanda suka yi a ya faɗa yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wanda suka zo da ƙirƙiran ƙarya wata jama'a ce a cikin ku. Ina ganin da ka koma suratul nuri, abin da Allah ya fara kawo wallazina yarmuna al muhsanati, wanda suka jefi mata katangaggu, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba. Allah sai ya ce fajliduhum 80 jaldatan, kai musu bulala 80, sannan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun, kar ku karɓi shaidar su, wa'annan su ne fasikai. Da ya faɗi wannan sai ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuma. Ashe in mutum ya aikata wani aikin banna yanzu aka kira shi fasiki, in ya tuba ana ce mai fasiki har yanzu? Ba a cewa. Sai ya ce min ba'da zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur. Haka ko ka kawo wani sahabi yayi wani aiki da lokacin da Allah ya kira shi da wani suna, wannan sunan lazim ne ko ya tuma. To waɗanda suka shiga hadisa ta ifki mutanen kirki, tambaya sun tuba ko ba su tuba ma? Amsa shine kowa ya san hadisa ta tarihin da ya faru sun tuba. Shi yasa a gaba aya sai Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, wanda suka zo da irkiran ƙarya jama'a ce a cikin ku. Sai Allah ya ce la tasabu sharran lakum bal huwa khairul lakum.
Sai ce likulli minhum maktasaba min al-ismi, kowanne yana da ɓangaren abin da ɗiba na laifi a nan duniya da kuma hukuncin da za a yi masa. Amma shi Abdullahi bin Ubay bin Salul da yake munafiki ne, matsayin shi ɗaya ba da wa'annan ba. Sai Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya jibinci girman al'amarin a cikin su banda wa'annan, to ka ƙyale shi, shi sai mun zo lahira, lahu azabun azim. Wannan kenan. Sannan maganar da ka faɗa kake cewa wai yaya za a yi mutum ya kisa, wala ni abin yana ban mamaki, kaman baka karanta Qur'ani, baka da alaka da shi, ta yadda ya Allah madaukakin sarki wani zai yi kisa amma har yanzu yana ƙulla alaka ta cewa akwai imani. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl, kaga al hurru bil hurr wal abdu bil abdu wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu, wanda aka yafiya gare shi, min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Kaga ɗaya ya kashe ɗaya, maganan kisasi ake yi, ko a kashe shi ko a biya diya. Amma tunda ban halatta kisan ima, Allah yana alakanta ɗan uwan, yana cewa har yanzu wanda ya kisan ɗan uwan wancan ne, wanda wancan da aka kashe ɗin mai imani ne. Wannan ita ce ainihin wato ƙa'ida. Sannan kake cewa an ce wai ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akan wani ta sauka. A yanzu na baka amsa akan wannan. Sannan da kace wai wa in ita ma sharaɗi ne, to sai mu duba tarihi mu gani da Allah ya kawo sharaɗi, abin ya faru ko bai faru ma, an samu rikici tsakanin su ko ba a samu ba. Idan an samu, to dama jawabi na sharaɗin fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su. Kuma da Allah zai kawo da sharaɗi ɗin, ya kawo shi ne da in ta sharaɗi cewa mumine guda biyu, ba ɗaya mumine ba ɗaya munafukai. Wannan yana daga cikin ababen da yake faɗa. Sannan da kace faqatilul lati tabghi, a yaƙi wacce ta tawaye, wannan yana nuna kaza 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 kaza. To waye ya ce dan mutum ya faɗa cikin aikin ko kana nuna cewa imanin wai yayi lo? A to ai sai ka faɗi inda Allah madaukakin sarki imanin yayi lo. Shi yasa da Allah ya gama magana sai ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai ƴan uwan juna ne. Sarki, saboda lokaci, idan ana maganan shaida, kowa ya san cewa wanda zai ba da shaida a kotu ake sa ran ya je ba da shaida a kotu ba mutumin banza ba.
Na'am.
Allah madaukakin sarki da ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku al'ummar da tafi kowace al'umma, sai ya ce litakunu shuhada'a 'alan nas. Da ya ce ja'alnakum ummatan wasata, al'ummar da tafi kowace al'umma, da Allah da ni da kai aka fara maganan wannan, ko mutanen da muke magana muhajir da ansar da su aka fara magana? Litakunu shuhada'a 'alan nas, dan ku zamanto za ku ba da shaida akan mutane gobe alkiyama. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, ku kuma annabi ya ba da shaida akan ku. Idan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tabaqa ta muhajir da ansar ba adilai ba ne, to ba yadda za a yi Allah ya ce su za su ba da shaida har akan annabawa gobe alkiyama. Yadda da cewa su za su ba da shaida, wannan ya tabbatar wa da duniya cewa su adilai ne. Sarki zaki, saboda lokaci, a barin abin nan wannan, saboda yanayi na lokaci, bari tafi dan sauran minti bai wuce bi ma, bari mu tafi in dan sa wasu ainihin wato bidiyoyi mu gani saboda abin nan. Yanzu a ga abin da Kamalul Haidari yake faɗa cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shin sun yi gaskiya ko sun yi ƙarya? Bari mu saka wannan magani, ko shi ma zai ɗauki sahabban da muke magana muhajir da ansar sashen su ne. Kuma kada malam tari ya manta a ga nan sarki zaki.
الأخبارية ما هو عزيز؟ شنو؟ أنه الكافي عند الأخبارية ما هو عزيز؟ شنو؟ لو متواتر، لو قطعي الصدور، لو ماذا؟ مطمئن الصدور. هذا الحد الأدنى. بسم الله الرحمن الرحيم. الرواية مولانا، خلي اقرأ الرواية مولانا، كتاب فضل العلم، باب اختلاف الحديث. الرواية علي بن إبراهيم في قمة ماذا؟ الوثاقة، عن أبيه مع الاختلاف ولكنه ثقة أيضا.
عن عبد الرحمن بن أبي النجران ثقة ثقة. عن عاصم بن أصحاب رسول الله صدقوا على محمد أم كذبوا؟ شو تقول أنت؟